Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, wanda yake zuwar muku kai tsaye ta cikin tashar mu mai farin jini kuma nan ba ɗaya mai suna Hausa Top TV, wanda muke kawo muku zafafan karatun littattafan Hausa domin faɗakar da ku da nishaɗantar da ku masu sauraro. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da zan kasance da ku a yau. Muna tafa da littafin Tawakkali na Ummul Khair Kabir Aliyu da Fatima Kabir Aliyu, zafafan marubuta, wanda littafin yake ɗauke da cakwakiyar soyayya sannan kuma da soyayya mai cike da badakala. Ku dai ku biyo mu. Masu sauraro, a jiya mun kwana ne a inda Malam da Alhaji Abubakar ɗan kwangila suke a zaune a zaure suna 'yar tankiya a tsakaninsu, na yadda Malam ya caccaɓa wa Alhaji magana mai zafi a game da Sa'ad ɗin nasa, ya kuma gaya masa gaskiyar lamari na ba zai ba shi auren Sauma'iya ba. Inda Alhaji Abubakar ya ce da Malam lallai bai san akwai soyayya mai tsanani ba tsakanin Sauma'iya da Sa'ad, shi yasa yake faɗar haka. Kuma dai ya san babu wani alkawari da ya yi wa wani, idan ma da akwai to fin ƙarfi kawai ya shiryi yi wa ɗiyarsa ta hanyar nuna mata ƙarfin isa, amma in dai ra'ayinta ne tabbas Sa'ad shine zaɓinta. Don hakan ya ƙara wa Malam da cewa zai koma domin ya rarrashi ɗansa, idan kuma ɗiyar tasa ta bijire wa umarninsa yana maraba da shi da ɗiyar tasa idan suka dawo hankalinsu, idan sun amincewa auren Sa'ad ɗin to shi kenan ya bar su lafiya. Malam na shirin bashi amsa ya ga wayan tun Alhaji dan kwangila ya yi gaba abinsa. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Alhaji Abubakar ya bar Malam yana saba hannun babban rigarsa yana cizon labba, ya jima yana jujjuya kalaman Alhajin, yana son gano kullin da furucin ke nufi, ganin yana ɓata wa ɗalibansa lokaci tun da Litinin ce da karatu, sai kawai ya nufi wajen darasin ba tare da ya koma cikin gidan ba. Amma ya waje ba wa kansa ya sake jan kunnen Sauma'iya. Sauma'iya tana cikin ɗakin ta taka gota ta ji abin da ya faru, amma shiru Malam bai dawo cikin gidan ba, har ta yanke tunanin lallai ya wuce makaranta kenan. Na fa ta sake shiga cikin damuwa, hatta su Hajiya da samarin gidan su ma sun damu da sanin halin da ake ciki ko abin da ke tafa da Alhajin. Karfe 10 daidai Malam da ɗalibansa suke tashi daga makaranta. Bayan ya shiga cikin gida ya tabbatar da samarin suna nan, sai ya kulle ƙofar gidan kai tsaye ya wuce bayan gida ya kama ruwa. Bayan ya dawo inda tabarmarsa take a tsakar gidan, cikin madaukakiyar murya ya fara faɗin, "Kirƙayya, Kirƙayya, Halima, Asma'u, duk ku zo nan," cikin ba da umarni. Gwagwace ta fara fitowa, sai Hajiya, sannan mazan gidan suka bayyana. Duk da yanayin damuwa a fuskokinsu suka zazzauna, sai Malam wanda ke tsaye kamar taɓarya, wuyansa kamar ya tsinke saboda kallon ɗakin Sauma'iya. Ganin hakan ya sanya Hajiya miƙewa ta nufa ɗakin tana faɗin, "Sauma, Sauma, ko kin yi bacci ne?" Tun shigowar Malam a kunnen Sauma'iya, saboda tana da tabbacin hakan zai iya kasancewa. Kiran Malam ya kaɗa mata zuciya matuƙa, amma ko kusa bata ji za ta iya rabuwa da Sa'ad ba. Komai tsanani, in dai a ƙarshe burinsu zai cika, babu ko shakka za ta jura komai, kamar yadda Sa'ad ke yawan ƙarfafa mata gwiwa, kuma ta amince ta shanye duk wata guba da za ta fuskanta daga iyayenta, matuƙar dai ta rabu da Maye Nasir, kamar yadda suke kiransa ita da gwaninta Sa'ad. Ganin ta a zaune ɗungurungum ya sanya jikin Hajiya ya ƙara sanyi. Cikin murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Au, dama idanunki biyu, amma kina jin muryar Malam kika yi burkam? To maza tashi mu tafi." Ta sassauta murya sosai har da 'yar ƙwallarta tana faɗin, "Dan girman Allah ki samo kanki lafiya, ki raba kanki da duk wani abu da zai iya dagula ran mahaifinki. Kin dai san shi kaɗai ne gatanki. Yau da gobe duk 'yan uwansa waɗanda za su iya buga ƙirji akan ku duk sun ƙare, sai dangi na nesa waɗanda ba sa kula da lamarin Malam, sai shi Ne yake bin su. Idan kuwa da zai yi shekara 10 bai neme su ba, su ma ba za su neme shi ba, saboda sun ga ba wata dukiya ya tara ba sai rufin asiri. Su kuwa mutanen ƙauye sun fi son kullun za a je kai musu ne, idan sun zo ma su karɓa. Dan Allah Rukayya, kada ki mayar da kanki baya a zuciyar mahaifinki. Kin ga da yadda yake fifita ki saboda ke kaɗai ce mace, kuma sunan mahaifiyarsa Asma'u. Asma'u, wai me kike yi ne haka shiru? Ko ba za ta samu damar fitowa ba ne? Ai ni sai na zo da kaina, saboda Allah ya azurta ni da lafiyar jiki da ta kafafu. Ga mu nan malam, na tara tana bacci ne sai da na tashe ta, cewar Hajiyan. Suka fita tare. Sauma'iya na rarraba idanu ganin kowa na gidan a zaune, ita kaɗai suke jira. Gabanta ya ci gaba da dukan uku uku. Ta lura malam na cike da ɓacin rai, har zuciyarta ta fara karyewa. Ta fara jin za ta iya sadaukar da nata farin cikin saboda ta faranta wa mahaifinta wanda yake matuƙar ƙaunarta. Bai kamata ya shiga damuwa ta dalilinta ba, alhalin za ta iya magance masa damuwar. Rukayya, Malam ya faɗa da ɗan sassauci ba kamar yadda ta zata ba, sannan ya ci gaba da cewa, ko kin ji ko baki ji ba, ɗazu Alhaji Abubakar Kwangila mahaifin Sa'ad ya zo ya sallama da ni. Kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba ya faɗa mata yadda suka yi, sannan ya ɗora da cewa, na sanar da ke ne don ki san halin da kike ciki. Tun a shekaran jiya na bawa Malam Nasir ke, na kuma bashi umarnin ya turo magabatansa mu kulla maganar auren. Ba dan ma bana son ɗaura aure kafin tariya ba, da tun a jiya na ɗaura miki aure da shi. Saboda wannan babban dalilin na ƙara yanke duk wata alaƙa da ke tsakaninki da Sa'ad, kamar yadda na sanarwa da mahaifinsa. Sannan ban ji daɗin yadda kika yi hannun riga da ɗabi'arki ba, kika kuma aro wasu ɗabi'u daban kika yafa wa kanki ba, amma ban ga laifinki ba, sakaci na ne ya janyo haka. Ina fatan zaki kiyaye kuma ki ƙara rungumar Nasiru da kyau, domin shine mutumin da na yarda da tarbiyyarsa ya kuma dace da zama abokin rayuwarki. Yawwa, hakan kawai shine zai kawo ƙarshen komai, kuma kada a sanya doguwar ranar bikin. Gogo da Hajiya ke maganar. Tun bayan da Malam ya soma maganar, Saumaiya ta shiga cikin wani yanayi mara misali. Zuciyarta kamar ta yi tsawa. Take ta ji san ba za ta iya sadaukar da farin cikinta ba. Yadda ta tsani Nasir, ba za ta iya jurar ganinsa a matsayin mijinta ba, abokin rayuwa mutuka raba tab. So da ƙaunar Sa'ad suka ci gaba da bijirowa sassan jikinta. Kalamansa wanda ke mata gargaɗin kada ta bari a raba su suka shiga yawo a kwanyarta, har tana ganin in dai bata yi wani abu a kai ba, tamkar ta ci amanar soyayyar Sa'ad ne. Ba tare da shakkar komai ba kawai ta fara faɗin, gaskiya malam, ba na son Nasir, hasali ma ba zan iya duban sa a matsayin mijina ba, kuma ƙiyayyar da nake masa ba za ta bari ni na iya yi masa biyayyar aure ba. Ni gaskiya Sa'ad nake so, har mun fara magana da shi. Malam, Sa'ad fa mutumin kirki ne, kawai sharri ne aka liƙa masa, amma kau kau kau. Sautin marin da Ahmad ya dinga zabga mata ne har sai da Hajiya ta miƙe tare da riƙe hannunsa tana faɗin, Ahmad, kana cikin nutsuwarka kuwa? Ai sai ka yi mata lahani, idan hankali ya ɓata ai hankali ke nemo shi. Da kin ƙyale shi Hajiya, gwanda ya farfasa mata bakin rashin kunyar. Anya Saumaiya ce wannan? Gwagwa ke maganar kafin ta ƙarasa kuka ya ci ƙarfinta. Ahmad na tsaye sai huci yake kamar wanda ya tseren gudu, ba dan Hajiyan ta dakatar da shi ba, bai san irin dukan da zai yi mata ba. Muhammad da Ishaq tare da Malam sai binta kawai suke da kallo. Duk fushin Muhammad yau sai ya tsinci kansa cikin wata duniya. Idan Malam kur a kanta ba tare da ya tantance komai ba, hawaye ya shiga fareti a kuncinsa, muryarsa na kyarma ya ce, a yau na yarda lalle yaƙi ya ce na har gida. A yanzu na gaskata maganar Alhaji Abubakar a ɗazu da ya faɗa min, sai na ji kamar shifcin gizo ne, amma a yanzu ya tabbata gani ya kori ji. Sa'ad ya cuce ni, cuta wadda ba zan manta ba, kuma lalle ba ranar da ya zo gidan nan ba ne ranar haɗuwar ku ta farko. Duk iya tsarinsa ba zai iya tsara ki a dare guda ba. Da sannu zan gano yadda salon nasu yaƙin yake, kuma ko za ki mutu sai na aurar da ke ga Nasiru. Biyayyar ki ki riƙe ta, kada ki yi masa kamar yadda kike ikirari. Amma duk waɗannan kalaman ba naki ba ne, sharrin Sa'ad ne. Ki sani na riga ki sanin kanki tun baki san kanki ba. Kuka ya kubce masa. Saumaiya, idan baki fita ba, dakata Halima, kada ki mata baki, ki barta da abin da take ciki ma yanzu ya ishe ta. Gaba dai suka dubi malam bayan yayi furucin kaf ba sa ko shakka har lokacin yana son Saumaiya, santa daban ne cikin 'ya'yansa, babu wanda ya iya faɗin komai sai kallo kawai. Mamakinsu bai wuce yadda Ahmad ya zage gwanjinsa yana jibgarta a fuska ba, amma ko kwalla bare kuka, hasali ma basu ga alamun za ta risina ba. Kowa ya tafi makwancinsa, malam ya faɗa cike da raunin murya.
Lokacin da Alhaji Abubakar Kwangila ya isa gida kuwa, ya tarar da Sa'ad tare da mahaifiyarsa a babban falonsa, da alama suna zaman dakonsa ne. Yana shiga Sa'ad ya miƙe kai tsaye nufe shi yana faɗin, "Dad, yaya dai? Ya na ga kamar ranka a ɓace yake? Ina fatan dai malam bai hana ni dama ba." Alhajin ya zauna ragob bayan ya bambare hannayen Sa'ad daga kafaɗinsa, ya saki wata irin ajiyar zuciya kafin ya ce da shi, "Ka yi haƙuri Bamboy, malam akwai taurin kai da kafiya, babu ta inda ban bi shi ba, amma ya riga ya ba da aurenta ga waninka, ya kuma ce ba zai warware ba. Daga baya da na matsa masa lamba sai ya ce wai bai yarda da tarbiyyarka ba, ba zai iya baiwa diyarsa shagalalle ba." Malam, malam! Sa'ad ya dafa kansa cikin sauri saboda tsabar tsawar da yake ji kamar zai tarwatse. Bai san lokacin da ya silale ya baje a wajen ba. Hajiya wadda ke kama a wajen tun bayan shigowar mai gidan nata, sai lokacin ta samu kuzarin isa wajen Sa'ad tana faɗin, "Bamboy, haba Bamboy, kamar ba namiji ba, ai shi namiji da juriya aka san shi. Idan ita mahaifinta ya sanar da ita hukuncin da yanke ta shiga tashin hankali, kai ma da ya kamata ka kwantar mata da hankali, da aka gaya maka sai ka shiga damuwa, to me kenan kai? A wannan shine haihuwar guzuma, ya kwanci uwa kwance, maza ka miƙe, kuma ko kaɗan kada ka ja da baya. Yanzu ne ma za ka nuna mata, ka nuna kuma ka nuna mahaifinta da 'yan uwanta 'yan uwanku, ka ɗaura ɗamarar soyayyarka da ita. Ta haka ne za ka zamo jarumi, ka kuma ƙwatar wa kanka 'yanci a wajen bauɗaɗɗen ubanta. Ka fahimci abin da nake nufi ko?" Kalaman mahaifiyarsa sun ɗan ƙarfafe shi, hakan ya sa shi ɗan daurewa ya miƙe sosai, amma idanunsa ba su daina zubar da ruwan ƙwalla ba. Bakinsa na rawa ya dubi mahaifinsa ya ce, "To amma kuka tsaya da gaskiya ba zan iya haƙura da Sauma'iya ba, da gaske nake son ta da kuma komai nawa." Cikin sigar rarrashi Alhaji Kwangila ya ce, "Ina goyon bayan ka, tunda na yi iyayi na bai amince ba, to kai ka ɗora a inda ka tsaya. Dole ne idan yar tasa ta burkice masa zai amince mana. Ni na san menene so, wuyarsa, daɗinsa da komai, ina fatan ka fahimce ni." Sa'ad ya jinjina kai da lamarin, tabbas yana da makamai masu yawa waɗanda zai iya yaƙar Sauma'iya da su kuma ya ci nasara. Yayi wani murmushi busasshe ya ce, "Na gode mom da dad, zan cika burin zuciyata na kuma cika muku naku burin." Cikin haɗa baki suka ce da shi, "Da kyau, haka ake son ɗa ya zamo jajirtaccen namiji." Alhaji Abubakar Kwangila ɗan asalin cikin birni ne, ya yi ilimin addinin sama-sama, amma yana da digirin digirgir a ilimin boko, kuma shi boko aƙida ne lamba ɗaya. Ya fi baiwa 'yanci muhimmanci fiye da addini da al'adarsa. Ya bar unguwarsa ta gado ya koma can bayan gari, amma ba can ba, tun lokacin da babu yawaitar gidaje, amma daga bisani talakawa sun samu rabonsa a yankin unguwar. A yanzu haka ma yana damfara babban gida a cikin GRA saboda kaucewa mu'amalar talakawa. Ya yi karatunsa a ƙasashen Turawa tun tale-tale. Wannan ya sanya ya fita da Sa'ad tare da ƙanwarsa Fatima waje domin su yi karatu mai kyau, amma saboda kwaɗayin yawaita iyali ya sanya shi dawo da Fatima gida. Bayan ta kammala babbar diploma a Amurka, ta fara digirinta a gida, ta samu miji ya aurar da ita, yayin da Sa'ad kuma ya kammala karatunsa kaf a Amurka. Alhaji Abubakar da matarsa Hajiya Rabi sun haifi Sa'ad sai da ya shekara 4 sannan suka haifi Fatima, kuma daga kanta ba su sake haihuwa ba sai bari da ta dinga yi a jere har sau 5. Daga bisani ma ta daina samun juna biyu. Abin mamaki ga Alhaji Kwangila, duk da tsantsar boko da aƙidar Turawa da ya ara ya yafa, hakan bai sa shi rashin son tara 'ya'ya ba, yana son yara fiye da kima. Hakan ya sa shi yake son ganin auren Sa'ad saboda su ƙara yawa a danginsu, domin iyalansu ba su da yawan haihuwa. Ya samu lakanin Kwangila ne saboda bai yi aikin gwamnati ba, tun bayan kammala karatunsa ya shiga harkar kwangila kai tsaye. Mutum ne mai tarin dukiya wadda matarsa da 'ya'yansa ke wadaƙa a cikinta. Sa'ad ya taso cikin tsantsar gata, uwa ba kwaba, uba ba tsawatarwa. Hakan ya taimaka masa hulɗa da abokan 'yan iska. Ko da ya fita waje ma ya fi mayar da hankali gurin shashanci fiye da karatun. Abin da yasa yake da bakin jini gurin duk wani mutum mai riko da addini tare da kishin al'adarsa. Da daddare kamar yadda suka saba ya kira wayar Sauma'iya, bugu ɗaya ta ɗauka da kakkaryar muryar ta addashe, da alamun ta yi kuka na alatsi na uwar mai ƙarya. "Salamu alaikum," ta faɗa cikin rashin kuka. "Wa alaikum salam baby na, dama na san hakan ce za ta faru kai tsaye. Kai, kukanki na dukun zuciyata. Please baby, ki shiru ki saurare ni. Idan kina wannan kukan ba za ki fahimci hanyar da za ta zamo mana mafita ba." Sa'ad ya yi maganar cikin dauriya da jajircewa. Suma'iya ta riƙe sautin kukan sai zubar hawaye da cin rai. Ba ta iya ƙetare umarninsa. Da ƙyar ta danne sannan ta ce, Na yi shiru yayana, ka ceci rayuwata daga faɗawa hannun Nasir. Zan iya mutuwa saboda baƙin ciki darling." Sa'ad ya ji wani Abu ya soki zuciyarsa, wani sabon santa na ƙara tsoro da rassa a ilahirin jikinsa. Kwanjinsa na rawa ya ce, "Na ce ki daina kuka, ko yanzu kin daina bin umarni na ne?" Cikin mazari ta ce da shi, "A'a, to kada na ƙara jin ko tarinki. Ki sani yanzu ne ma na ɗaura ɗan bar yaƙar duk wani abu da ke barazanar raba tsakaninmu. Wane ne Nasir? Me jiya ta yi bari yau? Idan na bar Nasir ya kai labari me kenan? Wannan ai shi ake kira wani ya binne wani zai haƙe. Ni ban ma taɓa mu'amala da daƙiƙi irin Nasir ba, banda shi wawa ne, ta yaya ba za ka nemi soyayyar yarinya ba sai dai neman gindin zama gurin mahaifanta? To ai ke kaɗai za a kai masa ba da wani ba. A can kuma wa zai taya shi yaƙin? Kina ji na kuwa?" Cikin barin jiki ta ce da shi, "Eh, ina jin da abin da kake cewa fa. Tun bayan da daɗi ya dawo daga wajen malam, ni ma na shiga damuwa fiye da ke, amma da na samu ƙwarin gwiwa daga mam da dad akan na ci gaba har sai mun cika burinmu, take a wajen na ji wani sabon kuzari wanda ban taɓa jin sa ba a baya. Tun da na shiga sashe na nake ta sake-sake a zuciyata, amma har na ɓata lokaci mai tsawo ban iya ƙulla komai ba. Tunanin halin da kike ciki ya hana ni sarari, sai da na kira abokina Jamil na nemi shawararsa. Kin san shawarar da ya ba mu?" Sumayya ta karyar da kai kamar akan idansa, sannan ta ce, "Sai ka faɗa." To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata ta cikin littafin Tawakkali na Ummul Khairu Kabir Aliyu da Fatima Kabir Aliyu, zafafan marubutanmu na wannan zamanin. Sai kuma idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske, sai su aje comment, wato rubutaccen saƙo ta wannan shafin, wato Hausa Top TV.